Wato khilafa tsakanin sahabbai, an gane ko? Akwai abu guda a fuskance ni. Imam da Hussein wannan dangin manzo ne da Banu Hashim, su zai da su Musau sa Aminu. To abin da ya biyo baya, in imani ake tambaya na ƙungiyar Shi'a kan khilafa na Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, in imani ake tambaya na khilafarsa, khilafa ce, illa iyaka bambancin fahimta ake da shi a nan wajen, amma duk abu ɗaya ne ake tafi kuce kai. Shin imami ne ko khalifa ne? Ana haɗe kalma biyu ne wuri guda. Akwai bambanci tsakanin imami wanda Allah ya nuna cewar lallai da Annabi Ibrahim ya zancan Allah zancan zai sa Annabi Ibrahim da ya ce min zuriyati sai inna la ilaha zalimina. Matsayi mu a wurin mu biyu ne. Akwai matsayi na manzo ya rasu, a samu wanda zai tsaya kan wannan kujera i zamo zaɓin Allah, wa rasulul kitabul ladzi safainahu min ibadina, wanda Allah zai zaɓo i zaunar da shi kan wannan matsayi. To wannan imami kenan, ko da kuwa baya yin hukunci tsakanin mutane na khalifanci. Ban
Ayar za ka dan maimaita kawai.
Wace?
Ayar da ka kawai.
Summa awrasna kitabal ladzi na kitabal ladzi nastafainahu Nastafaina min ibadina.
Babu hudin.
To ala ayi hali. To summa awrasna alkitaba allazi istafaina min ibadina. To akwai wannan aya tana nuna cewar lallai Alqur'ani ya nuna akwai wasu wanda ake zaɓa a gadar da su wannan matsayi. To don haka mu a wurinmu Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu khalifa ne tammi, amma ba imami ba ne. An gane ko? Imami ma'ana mu muna da wani sharɗi wanda na san za a magana kansa, shine abin da ake kira isma. An gane ko? Kamar in mun duba cikin sahabbai kaf na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, za mu ga akwai wato matsayi wanda Allah ya takhassusi akan Imam Ali da shi.
Kafin ka shiga nan, zan ba da ansa akan wancan.
To ai zan ba ma gaba ɗaya, ka ci gaba da amsa. Ba zai maya ba.
A'a.
Ka bari.
Okay. To abin da yake saboda zai shiga wani babi ne daban. Na fi son tsaya nan. Na fahimta da kyau. A'a. To shi kenan. Ci gaba, ci gaba, ci gaba. Ci gaba, ci gaba.
To, wato a wurinmu a aƙida irin ta Shi'a wanda ni ne ga muku da matsayi na imama muna da saɓani. Idan aka ce ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da dukkanin ma manzanni sa gabata na Allah, wato Allah ne yake zaɓarwa wannan manzan wanda zai zama wato wanda zai zama wasiyin wannan halifa din wannan manzo a matsayi na wannan nubuwa da kansa. An gane ko? Don haka za a ga cewar lallai Allah zai kare shi tun daga ɗufuliya ɗin shi zuwa har girmansa, zuwa har rasuwarsa. To inda me zai ba shi wani matsayi na daban shine matsayi na annabtaka, wato na halifancin annabtaka. To wannan matsayi lokacin da Allah zai ba wa mutum, zai yi ƙoƙari, Ubangiji zai kare shi karewa irin wacce ike yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sabili da me mu a hankalce ma, a ce yau zan zo aya din ne ma, yau aya na ma gama janta. A ce yau ga manzon Allah ya mutu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ga wani ya zo ya maye wannan matsayi na manzon Allah ɓangaren nubuwa. To lallai lallai mu a irin imamin mu, to wannan mutum sai ya zama masu ne. Shi yasa muke ganin a cikin sahabbai Allah ya takhassusin Imam Ali, wanda hatta sunna sun yarda cewar tun ina cikin mahaifiyarsa Allah bai bari ba ya yi wa gunki sujuda. Har suke cewa
Ake nufi da kalmar ma'asumi da Hausa dan yan uwa su sani, amma ni na sani.
Masumi da Hausa mutumin da Allah yake kare shi ga buran aikata zunubai.
Ba shi ke kare kansa ba. An gane ko? In an ce masu mutum ne wanda Allah ya kare shi ga buran aikata zunubai. To wannan matsayi Allah yakan bawa dukkanin mutumin da zai zamo halifar annabi, zai zamo imami. Ai na ce khilafa, na ce akwai khilafa, akwai damunna. Ka gane ko? To wanda zai zamo halifan annabi bayansa. To wannan shine ake zo mu imama a tauhid da sauransu kamar da na gaya maka.
To da kyau, a cikin maganganun da dan uwa yayi dai ina fatan yan uwa suna biye da mu wajen ƙoƙarin kiyaye abin da ya faɗa da kuma wato irin tambayoyin da na yi masa. Magana akan sahabbai da na tambaye shi matsayin su dangane da sahabbai, ya nuna daga cikin sahabbai akwai wanda suka yarda da su, akwai kuma wanda ba su yarda da su ba. Amma ya ambaci wanda ba su yarda da su din ba su ne kamar su ce wanda aya ta sauka a kansa, kamar su Abdullahi bin Ubay bin Salul, da kuma irin wanda aya ta nuna cewa in ja'akum fasiqun bi naba'in, da wanda aya ta nuna cewa aksaruhum la ya'qilun. Farko malamai sukan ce, malaman usulul fiqh, al-hukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Haka suka ce baka iya hukunta wane fari ne ko baki ne sai in ka san shi, sai in ya tabbata gare ka sunan bawan Allah nan Zaidu, sannan sai ka ce fari ne ko baki ne ko dogo ne ko gajere. Kafin mu tantance sahabbai a cikinsu akwai nagari ko ba nagari, kamar yadda waɗansu suke cewa, sai mu tantance menene sahabi. Dan waɗanda ya shigar akwai wanda ba a sa cikin sahabbai. Kamar misali Asu bin Wa'il, kowa ya san katafaren kafiri ne. Abu Jahil, kowa ya san katafaren kafiri ne. Ana neman sharaɗi uku kafin mutum ya zanto sahabi, shine man laqiya nabiyya sallallahu alaihi wa sallam wa amana bihi wa mata alal islam. Mutumin da ya gamu da annabi, bari in fassara da Hausa mana, mutumin da ya gamu da annabi kuma ya yi imani da annabin kuma ya mutu kan imaninsa bai rudda ba. Maganar mu ta cewa mutumin da ya gamu da annabi, wannan ta haɗa har makaho har mai ido, domin ta aka yi gamuwa ba a ce gani ba. Don haka waɗansu na yin kuskure idan suka ce mutumin da ya ga annabi, kaga ba za su sa Abdullahi bin Ummu Maktum ba, don makaho ne. To shi yasa sai malamai su ce mutumin da ya gamu da annabi, dan shi ma makaho ya samu wannan falalar, kuma yayi imani da annabin. Kaga kenan wanda duk ya gamu da annabi bai imani da shi ba baya cikin sahabbai, kuma ya mutu akan imanin. Mutumin da ya gamu da annabi yayi imani da shi amma kafin mutuwarsa ya kauce, to wannan ba a ƙirga shi cikin sahabbai. Dan haka dole sai an nemi sharuɗa guda nawa? Uku: gamuwa da annabi, imani da shi, mutuwa akan musulunci. Wannan shine sahabi. Kaga wannan magana to da kyau.
Abdullahi bin Salul, wanda shine magana Abdullahi bin Ubay bin Salul.
Madalla. Abdullahi bin Ubay bin Salul a zahiri yadda yake bayyana ga mutane ana ƙirga shi cikin sahabbai, amma kowa daga cikin waɗanda suka karanta ayoyi da suke magana akan musulunci, da suke magana akan sa, sun tabbatar cewa ba musulmi ba ne ba. Saboda menene? Maganarsu da ya ta cewa in an koma gida za su kaskan, wato mai daraja zai fitar da marar daraja daga garinsa, yana nufin shi zai fitar da annabi daga Madina, tunda shi shine mai daraja, yana ɗaukar annabi kuma a matsayin kaskantacce. To sai Allah ya saukar da aya, su ne wanda suke cewa la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal. Sai Allah ya ce to aje an yadda kaskantacce din shi za a fitar, mai daraja ya fitar da shi. To amma ga yadda abin yake, walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin walakinna al-munafiqina la ya'lamun. Shikenan sai Allah ce an yadda kaskantacce ɗin nan a fitar da shi, mai daraja ya kore shi, amma fa a ɗauka cewa fa girma da daraja yana tabbata ne ga Allah, yana tabbata ne ga manzansa, yana tabbata ga mummunai, sai dai su munafukai ba su sani ba. Saboda haka wannan aya sai ta rattaba Abdullahi bin Ubay bin Salul cikin munafukai. Allah ko ya ce ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim wa ma'awahum jahannam wa bi'sal masir. Kuma gashi ma abin da ya faru cikin suratul Tauba, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi yunkurin nema masa istighfari, Umar dan Khattab ke cewa dan me zaka nema masa istighfari? Yake cewa ai Allah zabi ya bani, istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum.
Yace saboda haka ba hana ne ba. Amma da ƙarshe da ya zo zai masa sallah, me ya faru? Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Jalai ƙarƙashin innahum kafaru billahi ضاع تحت هذه الكلمة خطا مستطيلا, dan ta ce su kafirai ne, kaga kenan baya cikin sahabbai ko alama. Me yana annabi ya kashe shi ya gama da shi? Hikima ta sauka ta faɗin haka. Da wani ya ce shin ba za a gama da shi ba bayan ku an san cewa munafiki ne? Sai annabi ce tsoro nake ji kada mutane su ce annabi na kashe sahabbansa, dan su wanda suke waje sai su ɗauka yana cikin sahabi. Ba ni da dalilin da zan gamsar da su in ce musu baya cikin sahabi, sai su ce wanda suke tare da ni na kashe su. To wannan dangane da abin da ya shafi Ubay bin Salul kenan. Asi dan Wa'il kuma dama kwata kwata ma shi bai shiga musuluncin ba, wala tana ai magana shi ka tafaran kafiri ne har ya mutu. Abu Jahil ma kowa san ka tafaran kafiri ne, an kashe shi a Badar har ya mutu. Dan haka wannan ba sa cikin sahabbai. Saura da me maganar wanda Qur'ani ya ce aksaruhum la ya'qilun, da ko maganar wanda Qur'ani ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Abinda waɗannan yake nunawa, Allah ya ce idan fasiki ya zo muku da labari, mu ɗauki kalmar fasiki ku riƙe min ita kafin in dawo. Can gurin kuma Allah ya ce aksaruhum la yaqiluna, mafiya yawan su la yaqiluna, ba sa hankalta, ba sa hankalta. Fi'li mudari'i ne, la wannan ce wacce ke nafiya ce, harfin nafin mabniin ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab. Yaqiluna fi'lun mudari'un marfu'un bi thubutin nun fi akhirih wa wawul jama'a fa'il. Ala kulli hal la yaqiluna jumla ce nafiya, ba sa hankalta al'amura. To mu koma kan waccan ta farko, in ja'akum fasiqun bi naba'in. Menene kalmar fusuq take nufi a larabci? Domin Qur'ani an saukar da shi bilisanin arabiyyin mubin, inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun wa kadhalika anzalnahu hukman arabiyya. An saukar da shi da harshen larabci. Saboda haka me kalmar fusuk take nufi a cikin harshen larabci? Abinda kalmar fusuk take nufi a cikin harshen larabci al-khuruju. Lokacin da aka ce fasaka zaidun, ana nufin zaidu yayi fasikanci. Lokacin da aka ce fasaka wato Khalid, ana nufin Khalid yayi fasikanci. Kenan kalmar fusuk tana nufin al-khuruj. To a harshen shari'ar musulunci me ake nufi da fusuk? Shine al-khuruj an ta'atillah, fita daga yawa Allah da'a, fita daga yawa Allah da'a. Mutumin da Allah ce tashi kai sallah sai bai tashi yayi ba, kharaja an ta'atillah bi ma'ana fasaka. Mutumin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya sunnanta wata sunna ya ce ayi kaza sai bai yi ba, sai mu ce masa fasaka, ma'ana kharaja an amri rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Sai dai fasikancin nan zai zanto gida-gida, akwai babba akwai ƙarami. Katafaren fasikanci babba mai fitar da mutum daga musulunci kenan gaba ɗaya. Ƙaramin fasikanci kuma wanda baya fitar da mai shi daga musulunci, sai dai yukhillu fi adalatihi wa yukhillu fi muru'atihi, la yakunu adlan wa la yakunu za muru'a. Babban fasikanci idan mutum ya shi ya fita daga musulunci. Misalinsa cikin Qur'ani inda Allah ke faɗa cikin suratul Kahfi, wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa kana minal jinni fafasaqa an amri rabbih. Fafasaqa bi ma'ana fa kharaja iblisu an amri rabbih. To shikenan an ce Iblis yayi sujada ga Annabi Adam ya ki, to shikenan yayi mai kenan, yayi fasikanci. To shikenan sai aka ce ga wani mutum tashi kai sallah sai bai tashi yayi ba, ko bayar da zakka sai bai tashi yayi ba, shi ma yayi mai, yayi fasikanci. Amma ajin su ɗaya da Iblisu, irin fasikancin su ɗaya. Na tabbatar idan na ce sunan wani ɗan sanda ya haɗa mai igiya ɗaya da mai igiya biyu da kwamishinan 'yan sanda, kayan da ya shafi kurtu. Kalmar ɗan sanda duk ta shafe su, sai dai wa fi wani girma, wa fi wani mukami. Wannan dole ne a tantance ɗan sanda kurtu, ɗan sanda mai igiya ɗaya. To haka fasiki babba wanda ya fasikancin da ya fitar da shi daga musulunci, fasiki ƙarami wanda ya fasikancin da bai fitar da shi daga musulunci ba sai dai ya aikata sako. Kun fahimci wannan da kyau? To shikenan, Dukkan fasikancin da za a danganta shi wajen sahabbai ana ƙirga shi a matsayin ƙaramin fasikanci wanda baya fitar da mai shi daga musulunci. Ina fatan kun bai tona da kyau, domin kuwa dukkan su babu wanda ya wani abin da a zahiri za a ce kafirci ne. Duk cikin su in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Kaga fasiki aka ce, ma'ana yayi wani aiki da yake kharaja bi hadha al-amri an ta'atillah. To mun yadda. To lokacin da duk aka ɗauki ka'ida guda ɗaya, shine dukkan mutumin da ba annabi ba ne ba a wurin Ahlus sunna, to wannan mutum ba ma'asumi ba ne ba, ba kararre ba ne ba, zai iya yin sabo, zai iya yin abin da yake da zai iya yin da'a. To lokacin da duk aka ce zai yi sabo ya da'a, sai a kwatanta a ga me ya farin jaye cikin da'arsa da kuma sabansa. Idan ya zanto aikin sabansa ne ya farin jaye, to kaga ko shakka babu wannan ya zama tambadadde. Idan ku ya zanto aikin da'arsa ne ya farin jaye, shakka babu wannan aikin da'ar ya rinjaye wancan manya-manyan sabo. To don haka duk wani sahabi da aka samu ya taɓa yin laifi, laifinsa an riga an shafe da nassin Qur'ani in ma ya yi laifin. Domin sahabbai ga su kamar haka. Ayan farko cikin suratul Tauba, Allah ce was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina ittaba'uhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada dhalika al-fawz al-azim. Ayan farko kenan. Allah ya ce waɗanda suka riga daga cikin almuhajirun, kowa ya yadda cewa almuhajirun su ne sahabban da suka yi hijira daga kowane gari suka je Madina a lokacin annabi, su ne muhajirun. Kowa ya yadda sahabban da ake kira al'ansar, sahabban da suke Madina suka karɓi bakuncin annabi da sahabbansa, su ne ake kira al'ansar. Har wani mutum ke tambayar Anas dan Malik cewa na ji ana ce muku ansar, shin suna ne da kuka zaɓi wa kanku ko kuma Allah zaɓi muku? Yace bal huwa ismun sammana Allahu bihi, suna ne wanda Allah ya naɗa mana, ba mu da ruwa ko tsaki cikin sanya wannan suna, Allah ne ya naɗa mana shi. To shikenan, a cikin almuhajirun da al-ansar sai Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da shi. Sai ya ce wa adda lahum jannatin tajri tahta al-anharu, Allah ya tanadar musu aljanna da ƙoramu ke gudana ƙarƙashin ta, khalidina fiha abada, wato za su dawuma cikin ta har abadan abada, har abadan ba fita, zalikal fawzul azim. To lokacin da Allah ya ce musu almuhajirun, ya ce al-ansar, ya ce adda lahum, ya ware ya ce banda wani. To wannan zai taɓa mu, wato na ƙyale wannan zai taɓa mu ba dan na manta da ita ba, dan bata shafi sahabbai ba, ana nufin wanda suka bi su a baya. Na ɗauki wato mahallin shahid fil aya, ina fatan ka fahimta. Wajen wal istidlal fil aya, idan ka lura ba ayar gaba ɗaya na fassara ba. Yawa, to da aka ce al-muhajirun aka ce al-ansar, an ware an ce banda wani, an ware wani. To kaddara kuma sun yi sabo din kamar yadda muka ce, to sai kuma Allah ya sake saukarwa cikin suratul Tauba ya ce laqad taballahu 'alan nabiyyi wal muhajirina, laqad taballahu 'alan nabiyyi wal muhajirin wal ansari wallazina tabauhu, wallazina tabauhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada tazigu fi qira'atin wa fi qira'atin ukhra min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum thumma taba alaihim innahu bihim ra'ufur rahim. Idan na umarce ka cewa ka ja layi a ƙarƙashin hujjoji da ke nuna an karɓi tuban sahabbai in ma sun taɓa yin sabo a cikin wannan ayar, sai ka ƙirga layi wajen uku ko huɗu. Layi na farko laqad taba, menene kalmar taba take nufi? Qabilat tauba, kaga fi'li madi ne mabni ala al-fath la mahalla lahu min al-i'rab. Laqad taba Allahu ala an-nabiyyi wal muhajirin wal ansar, ya ware ya ce banda wani, kaga ya ce al muhajirin da al ansar, sai ya ce waɗannan da suka bi annabi fi sa'atul usra har zuwa ƙarshe, an gane ko? Sai kuma can ƙarshe sai Allah ce innahu bihim ra'ufur rahim. Innahu lalle shi Ubangiji bihim dangane da su wannan sahabbai ra'ufur rahim, mai tausayin su ne ko mai jin kansu ne. Da sun taɓa yin sabo sai aka faɗa haka, yana saban yake nan. Muna nan aya nawa yanzu?
To ku taya ni, ga kuma wata ayar. Muhammadur Rasulullahi والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Allah ya ce Muhammad Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wanda suke tare da shi ashidda'u ala kufari. Dan Allah su suke tare da annabi? Ya ware wani ya ce banda wani? Ubangiji na mantuwa? Ma kana rabbuka nasiya, la yazillu rabbi wala yansa. Ubangiji ba shi mantuwa, bai ware wani ba ya ce banda shi. To saboda haka sai ya ce wallazina ma'ahu ashidda'u ala kufar ruhama bainahum, sai siffanta su da irin karatattun sufofi, tarahum ruk'an sujjadan, zaka same su ruku'i da sujada, sallah kenan. Yabtaguna fadlan min Allah, suna neman falalan Allah, wa ridwana, suna neman kuma yardar Allah. Su suka ce suna yi ko Allah ne ce suna yi? Sai ce simahum fi wujuhihim min athar sujud, zaka ga alamomi a fuskokinsu na gurbin sujada. Daga can da ƙarshe, dan karkasan sahabbai wai a cikin Qur'ani ne kawai maganar su ta zo, sai ce zalika masaluhum fit tawrati wa masaluhum fil injili. Misalin su kenan, siffar su. Masal a nan ana nufin wasfu, zalika wasfuhum allazi jaa fit tawra wa zalika wasfuhum allazi jaa fil injil. Aya nawa muke ciki? To zan kara ɗaya, ku hakura, ko da kina ce mata ɗaya dan guda biyu ne a jere. Allah ke cewa lil fuqara al muhajirin allazina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Allah ya ce idan an karɓi fai'u, dukiyar da aka karɓa a wajen kafirai ba ta hanyar yaƙi ba, ta hanyar a kore su a same ta, dan akwai bambanci tsakanin fai'u da ganima. Waɗansu kuma sun ce ba bambanci, wannan ba shi muka damu da shi ba, in ma ganima ce in ma fai'u ne. Allah ya ce in an karɓa a bayar lil fuqara il muhajirina, a bayar ga talakawan muhajirai. Su waye al muhajirun? Duk wanda suka hijira da ko ina suka je suka samu annabi a Madina. Lil fuqara al muhajirin, sai ce allazina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, su ne aka kora daga gidajen su, aka fatattake su, aka ƙwace musu dukiyoyin su. Sai Allah ya ce yabtaquna fadlan min Allah wa ridwana, fadlan Allah suke nema kuma yadda su suke nema. Su suka ba da labarin haka ko Allah ba da labarin haka? Sai ya ce wa yansuruna Allah wa rasulahu, suna taimakon addinin Allah, suna taimakon kuma wato manzansa sallallahu alaihi wa sallam. Allah ne faɗa ku ko su? Sai ya ce ula'ika humus sadiqun. Ya subhanallah, ula'i ismul isharati mabniyun ala sukuni fi mahalli raf'il mubtada wal kafu lil khitabi mabniyun ala al fath la mahalla lahu min al i'rab. Hum ضمير الفصل، الصادقون الخبر مرفوع بالواو لأنه جمع المذكر السالم، فالجملة من المبتدأ والخبر. ويقول البلاغيون أن الجملة إذا تكونت من المبتدأ والخبر فإنها أقوى من الجملة الفعلية، الجملة الاسمية أقوى من الجملة الفعلية. ثم جاء بضمير الفصل وهو له غرضه البلاغي، نكتة بلاغية يذكرها البيانيون. Suka ce lokacin da duk aka kawo jumla wadda ta gina daga mubtada da khabar, to wannan jumla ta fi jumla fi'iliya ƙarfi, domin jumla fi'iliya ja'a zaidun, kama zaidun, jumla ismiya zaidun qa'imun. Suka ce zaidun qa'imun ya fi kama zaidun ƙarfi a cikin harshen larabci.
Suka kuma ce ga mubtada, amma sai aka kawo wani zamiri wanda ba shi da ruwa da tsaki a cikin jumla, aka sa shi a tsakiya. Fa fasala bainal mubtada wal khabari, wa hadha fi hadd zatihi mu'akkidun min al mu'akkadat. Allah ce ula'ika humus sadiquna, lalle su masu gaskiya ne. Ya ce banda wane? Ya ware wani? To sai ce wallazina ya gama magana akan muhajirun, sai al-ansar: wallazina tabawwa'u ad-dar wal iman min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim. Waɗanda suka gaji gidan Madina su ne sahabbai da kuma wato wanda suka karɓi imani suka dasa a cikin zukatansu, ga siffofinsu: yuhibbuna man hajara ilaihim, suna son wanda ya hijira zuwa gare su, wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, ba sa samun wata buƙata dangane da abin da suka bayar su ji wai suna so su sake karɓe shi, in sun bayar sun bayar kenan. Wa yusiruna ala anfusihim, suna fifita wani dan uwansu musulmi akan kawunan su. Duk Allah ne ke ba da shaida akan su ba gaba ɗayan su, ba wai wani ne daga cikin su ke ba da shaida ba. Kuma Allah da ya ba da shaida bai rabe ya ce banda wani, gaba ɗayan su ya faɗa. To dan haka wato ainihin nassi a cikin harshen Larabci idan ya zo am, to ba ka da daman da zaka kasa sai da dalili. Al'amu baqin ala umumihi hatta ya'ti ma yadullu ala takhsisihi, kama anna al-mutlaq baqin ala itlaqihi hatta ya'ti muqayyiduhu. An fahimci wannan cikin ka'idar usulul fiqh. To sai Allah ya ba da shaida akan waɗannan, ya ce duk gashi wannan shine halin da sahabbai suke ciki, kuma sai a ware wani a ce banda wani. To kenan mun yadda Ahlus sunna sahabi zai iya tuntube, amma kuma Allah ya riga ya ba da shaida, in ma ya tuntube Allah ya riga ya karɓa. Me ya faru da Hatib bin Abi Balta'a lokacin da ya aika da sako zuwa ga mutanen Makka cewa annabi na zuwa zai yake su? Shi kuma yayi haka ba dan ya ha'inci musulunci ba a tunaninsa, saboda a can gurin akwai dukiyoyinsa, akwai ƴan uwansa, dan su janye jikinsu, ba wai dan ya ha'inci musulunci ba. Shi kenan da aka gano shi, Umar dan Khattab ke cewa annabi dani adrib unakahu, ƙyale ni in sare masa kai. Sai annabi ya ce ƙyale shi, ai ya halarci yaƙin Badar. La'anna Allah tala ala ahli Badr fa qala i'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Ai ya halarci yaƙin Badar, wanda halarci yaƙin Badar ya zaka ce ka je ka sare masa kai? Baka sani ba ko Allah ya kalli yan Badar ya ce ka daga yau ma duk ku aikata abin da kuke so, na gafarta muku. Da aya ta sauka ta magana kan Hatib bin Abi Balta'a, ta sa masa suna fasiki, tare da cewa yayi wancan abin da ya sabo ne ko ba sabo ba ne ba, amma ta sa masa suna fasiki. Sai Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a tulquna ilayhim bil mawaddati wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtiga'a mardati tusirruna ilayhim bil mawaddati wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum wa man yaf'alhu minkum faqad dhalla sawa'a sabil in yasqafukum yakunu lakum a'da ila akhir al-ayat. Sai aya ta ce ya wanda suka yi imani, kar ku riƙe abokanan adawa ta abokanan adawar ku a matsayin masoya. Sai Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, al ya'u lin nida'i, ya wanda suka yi imani bil munatafa, ya wanda tausasawa, domin dama sun ya ce innahu bihim ra'ufur rahim. To ya tabbata din kuwa, dan ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Shi yasa matsayin Ahlus sunna dangane da sahabban da aka taɓa cewa sun taɓa yin wani laifi da ya bayyana a fili, matsayin Ahlus sunna a kansu sun yi laifi kamar yadda yake dama babu wani mutum masumi sai annabi, sai dai laifinsu bai kai kashi 1 cikin 100 ba idan an haɗa shi da kyawawan ayyukansu. Kashi 1 cikin 100 bai kai ba. Kuma falalansu ta kasance wasu sahabbai ya fi dukkan wani aiki da wani mutum zai yi a nan baya. Dan annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa law anfaqa ahadukum mithla uhudin zahaba ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Ɗayan ku da zai ciyar da dukiyar da ta kai girman dutsen Uhudu a mayar maka da shi zinari. Da rantse da Allah cewa duk dukiyar duniya an haɗa ta ba ta kai girman dutsen Uhudu ba. Ka je Madina kai kallo ya dutsen Uhudu yake. Dala sai an narka ta cikin dutsen Uhudu kusan so 20 kafin ta girman sa. Sai ta mafi. To a ce a mayar da dutsen Uhudu gaba ɗaya zinariya ce gold. Ka ɗauka ka ciyar da shi, ko in ɗauka in ciyar da shi sadaka gaba ɗaya kar ya rage komai. Aka ce ba za mu kai mu da nabi ɗaya ba da sahabi ya ɗauka ya bayar.
Ba za mu kai rabu mu da annabi bai ce wala nasifahu, ko da mu da annabi ba za ka kai ba. To mutumin da ya kasance wannan shine ladansa, to ina za a ɗauki laifinsa? Laifinsa shi yasa malamai suka ce matsayin laifin da aka kama sahabbai da shi kan nuqtati sauda fi thawr al-abyad, kamar dugo ne daidai da faɗin kan dan yatsa na baki bakin dugo a sa a jikin farin sa, zai hana shi zama farin sa. In ka kalle shi ka ce kai wannan sa baki wula haka, kowa san ka zama makarici, kowa ya san baka yi adalci ba. Dole in zaka ba da labarin sa ka ce me za ka kalli wancan digon baki. To juya kuma ya kasance bakin sa ne gaba ɗaya, sai a ɗauki digon farin fenti ko digon farin wani abu ka sa a jikinsa daidai kan ɗan yatsa, zai sa a ce masa farin sa? Yana nan a matsayinsa na baki. Don haka duk abin da aka ce in ja'akum fasikun, idan aka ce aksaruhum la yaqiluna, da dukkan waɗanda aka ce daga cikin sahabbai ya taɓa yin wani abu, to duk waɗancan ayoyi da muka ambata da taron hadisai masu yawa da suka yi magana a kansu, duk sun riga sun gama da wannan. Ai ban baka ansa ba, kana bi na bashin abu guda ɗaya, yadda kai ƙoƙarin rarrabe tsakanin al-khilafa da kuma al-imama. Wannan wani abu ne wanda ya kamata a yi magana kansa. Idan ba manta ba, na yi masa magana akan wato ainihin a matsayin halifancin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar dan Khattab da Sayyidina Usman bin Affan, yi ƙoƙarin rarrabe tsakanin khilafa da kuma abin da ake nufi da suna imama. Wannan haka yake, akwai bambanci ko da a larabce tsakanin khalifa da kuma Imam. Shi khalifa shine wanda ya maye gurbin wani wanda ya gabace shi, ya zanto wancan din ya nuna wane ya gabace ni. Wannan shine khalifa, kamar yadda suna Baraba suke faɗa. Amma in na maye gurbin wani wanda ba shine ya ce in gabace shi ba, kamar kawai wani ya zo wato ainihin ya hamɓarar da gwamnatin wani ya tsaya shi a madadi, sunansa khalif, ba a ce masa khalifa. Larabawa harshen suna da faɗi, akwai manci bainal khalifati wal khalif. Al khalifatu huwa alladhi yukhlifuhu man sabaqahu min al a'imma. Al khalif kuma huwa alladhi ja'a wa tasaddara ala kursi al mulk duna an yukhlifahu alladhi sabaqahu. Wannan shine al khalif. To dan haka wato a wurin Ahlus sunna wal jama'a halifanci ya tattara ne dan a cikin Sayyidina Abubakar, Umar dan Khattab, Usman bin Affan, Ali bin Abi Talib. Malamai suka ce mulkin waɗannan, jagorancin waɗannan sunansa khalifanci. Wanda ya zo ba so ba sunansa mulki, ba a kiransa da suna khalifanci, sai dai a ce sunansa mulki. Tunda annabi ya ce halifancin annabta shekara 30 ne, sun mai utillahu mulka liman ya sha, sannan Allah bayar da mulki kuma ga wanda ya ga dama. To shi kenan shekara 30 ku su ne waɗanda waɗannan sahabbai suka yi. Sayyidina Abubakar shekara 2, Umar dan Khattab shekara 10, Usman bin Affan shekara 12, 20 da nawa? 24. Waɗansu malaman suka ce Ali bin Abi Talib ya shekara 6, waɗansu suka ce a'a ba shekara 6 ya ba, ya yi shekara 5 da wata 4. Ɗansa Hassan da ya zo bayansa shi ne ya ƙara wata 6 kuma wato ainihin ya mutu. Saboda haka an haɗa tan sun cika shekaru 30 kenan, su ne wanda ake cewa khilafatu nubuwa. Duk abin da ya goyo baya sunan shi mulki, ba a sama suna halifanci. Sannan maganar ismatul a'imma, wannan ba mazhabin Ahlus sunna ba ne ba. A matsayin Ahlus sunna kowane mutum na kuskure, zai kuma iya samun daidai. Idan mutum ya kasance ya kuskure, sai a lura da ayyukansa kyawawa, in su suka fi yawa yana nan cikin mutanen kirki, in ko munanan ayyuka suka fi yawa kenan baya cikin mutanen kirki. Wannan shine mazhabin Ahlus sunna. Amma kowane irin mutum banda annabi, duk annabawa kawai su ne masumai, amma sauran mutane kowa zai iya yin kuskure. Ya rage mu auna mu ga cewa da kuskurensa da abin da ke ba kuskurensa ba menene ya fi. Saboda haka wannan ya nuna cewa babu wani mutum wanda yake wannan. Babbar hujjar mu makaranciya ta kusa, maganar Imam Malik da na buɗe magana da ita da lokacin da yake karantarwa a masallacin Annabi, ya ce kullun yu'khadhu min qawlihi wa yuraddu illa sahiba hadha al-qabr. Kowane ɗaya ana karɓan maganarsa wadda ta dace a mayar masa, wadda bata dace ba sai ma abucin wannan kabari. Ya nuna kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace kenan kaga mazhabin da Imam Malik ya tafi akai da shi da dukkan sauran malaman sunna, dan ba wanda ya taɓa saba masa. Kenan kowane mutum ya iya yin daidai a karɓi daidai, in ya kuskure a ƙyale masa, sai annabi shine ba a cewa yana yin kuskure sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah ya ce ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wannan a gurguje kenan.
Salawatu ala Muhammad. To malamin tafsiri ne.
An gane ko? Da haka zai a ayoyin da ija za mu bi shi ɗaya bayan ɗaya fasarta mana ita da kansa. Bisa wannan fasara da ya muka ji ta, muna neman ƙarin wata. Ayar ta farko, as-sabiquna al-awwaluna, muke so ka karanta mana, ka fasarta mana.
A cikin waɗanda suka zo masu saurare ba su fahimci wata aya ba?
A ni nake nema. Ni
Kai ne kake nema? As-sabiquna, waɗanda suka riga shiga musulunci, al-awwaluna wato na farko kenan, min al-muhajirina, daga cikin al-muhajirun, wal ansar, da kuma al-ansar su ne mutanen Madina, wallazina taba'uhum bi ihsanin, da wanda da ta na karanta ba ya kace ba, wallazina taba'uhum bi ihsanin, da wanda suka bi su da kyautatawa. A na karanta. Radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah ya yadda da su, su ma sun yadda da shi. Wa adda lahum jannatin tajri tahta al-anharu, kuma ya tanadar musu aljanna wadda koramu ke gudana a karkashinta, khalidina fiha abada, suna dawama cikin ta abada. Zalikal fawzul azim. Bambanci tsakanin al-muhajirun wal ansar da wallazina taba'uhum. Wallazina taba'uhum su ne waɗanda suka bi bayan sahabbai tun da kanta da ai zuwa ga ranar tashin kiyama, da sharadin biyayyar da suka yi musu bi ihsanin. Wannan Allah ya magana akan dukkan sauran mummune, su ne wanda Allah bayan ya magana akan waɗancan cewa abin nan huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu fi dhalalin mubin, sai ta wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Sune duk mummunan da za su zo tun da kanta har kiyama ta tashi.
To a nan wajen me takhassusun sahabi a ja sahabban manzana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam haka nuna wannan aya ta ke banta ne da su. Idan za mu adalci a yau ɗin nan, idan aka ce ga wani ya siffatu da irin abin da Alƙur'ani ya nuna idan ya siffatu da shi wannan aya ta haushi, to ban ga dacewar a ce ita ce har za a kafa kawai ta takaita kan sahabi ba. An gane ko? Shi akan kansa ya nuna mana duk ma wanda izo daga baya i aiki na gari shi ma ya shigo cikin wannan abu. Bin ne aiki ne dai.
Wallazina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhu.
Na yadda. To yanzu a cikin wane ne zai iya yin aiki na gari idan gana kansa da cewa ya daidai da sahabi? Ba ya yawa.
Babu wanda zai iya yin aiki na gare kai sahabi. Ka lura mana ana larabci ne Qur'ani. Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna, sai ya ce wallazina tabauhum, wal wawu wal atfi wal atfu yaqtada al-mughayara.
Walwawu wawul ataf. A saurara, ai baki ya kai ba. Idan atfu yaqtadi al-mu'ayarata, sannan kuma wal atfu yattabi'u lil ma'tuf alayh. Ko ba haka ba ne? Idan al atfu wato yaqtadi al-mu'ayarata, to haka za kuma wal atfu matbu ko tabi'un lil ma'tuf. Ko ba haka ba ne? Dukkanin adafi ina bin ma'tufi. Dukkanin adafi ina bin ma'tufi. Mun san adafi ina hukuntar da taghayyur, amma taghayyur ne in an ce malam wane ya zo da shi da wane, mun san lallai ba mutum ɗaya ba ne. To amma kuma hukuncin da in wani hukunci ne aka faru, to hukuncin da aka wannan malamin hukuncin za a yi wannan. Dan haka ma za ga idan nasba ce ko fatha ce ko rufa ce ko makamancin irin wannan, abin da yake faruwa kenan. Lafiya? Ruwa?
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, bari in kammala. Ina zuwa, zan yi wa mutane bayani sai.
Ba wai magana ya.
Assalamu alaikum warahmatullah. Da Allah saurara, duk wanda ya zo don Allah to yi shiru. Wanda duk ya zo don Allah ya yi shiru. Wanda duk ya zo wannan wuri don Allah to ya yi shiru. Wanda duk ya zo wannan wuri don Allah to ya yi shiru.
Muna nan dai kan maganar da aka ja, wato ayar da aka ja yanzu. Cewar mu dai a wannan wuri wannan aya ba mu ga dalilin da za a sa a keɓance ta ga sahabbai ba kawai, tare da cewar ta haɗa da dukkanin mutumin da izo bayan sahabbai ya yi aiki na gari. An gane ko? Wannan kenan. Sannan kuma aya ta biyu.
Dangane da wannan aya da dan uwa ke magana kai, yake cewa ta kawo wallazina tabawahum, a nan ya makale. Mun ce ai dan mu duba fasara, ya shi da kanshi ya sharɗanta mu duba fasarar magabata. Me Imam Malik ya zo nan gurin da ya zo wannan aya, ya ce duk sahabbai an yadda yan aljanna ne, ba a kawo wani kaidi ba, amma wanda suka biyo su sai aka ce ittaba'uhum, amma sai aka ce bi ihsan, sai inda kyautatawa.
In gaskiya za a ga ai ba wai zancen ma ko wani abu na tambaya ba, ni dai na ce masa aya sal fuqara al muhajirin idan min ita ya fasarta min ita, in ya sai mun bayani.
Ba shi kenan mana, ana ga ta tunda zo baka ji ba?
Baka ji ba?
In baka haddace ba sai ka san baka haddace ba.
To ban haddace ba.
To shikenan. Lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiquna.
Alhamdulillah, lil fuqara al muhajirin a nan wajen Allah nuna lil fuqara. Don haka fitil da muna nan ayar, kar ka shigo da ganiyun minhum. Me ya kawo mai kuɗi? Lil fuqara lalle kenan tana magana ne kan wasu talakawan sahabbai wanda suka yi hijira. To shi ma a nan again ba tana nuna dukkanin sahabbai ba ne. An gane ko? Tana magana ne kan lil fuqara, sannan ya rage nasa ya koma tafsiri ga wasu waye wannan fuqara din. Ai ba abin dariya ba ne.
A ina fatan jama'a da Allah suna bin wannan abu da dukkan hankulan su da kuma basira da Allah madaukakin sarki ya riga ya ba su. Waɗannan fa don maganar da na yi ba fa dan ayoyi sun tsaya ba ne mana taka birki ba fa, su ne suke nuna mun na tsawaita da yawa. Amma banda ayoyi da dama wanda ban kawo su ba, akwai kuma hadisi. Kaga ko cikin hadisi da mu shiga ba, mu kawo hadisin da ke nuna falalan sahabbai. Ka duba Bukhari kitabu fadailus sahaba gaba ɗaya, hadisan da ke nuna falalansa. Ina fata an fahimta. Saboda haka da'awar cewa banda sahabi wani, banda sahabi wani, wannan da'awa ce wanda duk yi ta sai a neme shi da dalili ya kawo ayar da ta nuna haka ko ba haka ba. Ni abin da nake so a nan gurin shine, abin da nake so a nan gurin shine, in addinin musulunci in ana nufin ɗaukaka addinin Allah, abu ne wanda ya fi komai, kuma ita ake so a yi don saboda a fahimci gaskiya. Kuma lokacin da duk mutane za su yi jayayya, alƙalinsu shine Qur'ani da kuma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a bisa ga fahimtar magabata, kamar da shi dan uwa ya riga ya faɗa da sauransu. Kuma lokacin da duk muka yi jayayya ni da kai, sai ya kasance daga ƙarshe ya bayyana a ƙarshen jayayya kai ka fi ni gaskiya, wato kai kai daidai. Wannan baya nuna ka kayar da ni, ba na son yin wasu irin wannan fahimtar. A'a, wannan na nuna gaskiyar da ban fahimta ba yanzu ta bayyana a garin na fahimta. Saboda haka kuma idan ni ne ya kasance ra'ayina fi, wannan baya nuna na kayar da kai. Ba abin da ke magabata suka yi su biyu, ba zan iya tuno sunansu ba a halin yanzu. Tun daga sallar isha'i suka zauna suna jayayya kan wani abu na musulunci, wannan na cewa haka ne, wanda ya kawo dalilai ya kawo dalilai ya kare, wancan kuma shi ma kawo dalilan sa ya kare, ba su tashi ba har kusan asubahi ta yi. Amma da suka tashi sai suka wuce suna cewa kai wane da ina riƙe da dalili, amma da na ji dalilan ka kafi ne gaskiya, sai ce kai na ka yafi nawa. Sai suka tashi sun yi musanyen dalili, wancan yana ganin wancan yafi. To wannan fa duk ana samun wannan lokacin da ya kasance an gina abu dan Allah. Amma in an gina kawai dan a fito a yi kafafa, ko dan a fito a nuna kai, ko dan a fito a nuna wani abu daban, to wannan fa Allah ba zai sa albarka a cikin irin wannan lamari ba. Saboda haka iyakacin fahimta ta, al'ummar da suka, na tabbatar al'ummar da suka taru a wannan waje ba za su zanto ba masu kyashin abin da sahabi zai samu na lada. Tunda Allah ce la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal. Tunda Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim. Tunda Allah ya ta kawo ayoyi da dama a kansu, ba wanda zai wa sahabbai kyashi, kuma kowa ya gamsu kan cewa waɗannan mutane mutanen kirki ne, kamar da ayoyin Qur'ani suka riga su kare. Ba na jin ina da wani abin da zan kafa hujja da shi na hankali na da ya wuce Qur'ani ko hadisi. Ban isa in kawo hankali na ba in bankara nassin Qur'ani ko nassin hadisi don ya dace da son zuciyarka ko ya dace da son zuciyarta ko nasu ko namu ko nashi. Saboda haka a fahimta ta, a iyakacin dukkan bayanin da na yi a nan zan taka barki, kalma ɗaya ba zan kara ba. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi.
Wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Dan haka ba adalci ba. In haka ba adalci ba. In haka Malam Jafar. A ai ba haka ba ne. In haka ba adalci ba. Ba son zuciya ba ne. A gane idan aka ce fahimta ta kenan kan abu ko aya, bai dace a ce son zuciya ba, ko ba haka ba? Malam Jafar, a lura da abu guda ɗaya. Magana ce yake guda ɗaya. Bambancin fahimtar aya ba ya nuna son rai ba ne, ko ba haka ba?